Masu kallo, yanzu haka gamu da tare da Kaso Mai Kasa, wanda ya zo festival a garin wato Asaba, wadda ke jihar Delta. Ga mu tare da shi mun karo da Kaso Mai Kasa. Kaso Mai Kasa, zan so kai wa mutane masu kallon ku wanda suke jiran ku kawo musu gwalagwalai a daga jihar Nasarawa sallama.
Assalamu alaikum. Supporters Gurmaɗa zuwa Jamus da Kudawa, muna ma kowa fatan alheri. Illa iya abin da muke buƙata, ba abin da muke buƙata da ya wuce addu'a. Don wannan wasa mugun wasa ne. Su yaran da suka zo suka same shi yanzu ne suka ɗauke shi abin wasa, amma dambe ba abin wasa ba ne. Mugun wasa ne, dole sai da roƙon Allah. In da aka samu roƙon Allah, to insha Allah za a samu falala kuma za a samu ci gaba, kuma abin da ake buƙata za a samu.
Kaso Mai Kasa, na ji kai batu roƙon Allah. Wannan batu na festival, ana ganin ina ganin ba a sa guru, ba a sa laya, ba wani abu da ake yi, kuma na ji ka haɗo da roƙon Allah, ya batun yake?
To ai tun daga janci a roƙi Allah, ai ka samu malami sosai, in dai roƙon Allah abin ba sai ka sa guru ka sa laya ba. Ai guru da laya wani an dole su hanya ne daban, amma tsabar roƙon Allah, ka samu malamin da ya maka aiki, wallahi ba sai ka sa guru da laya ba. Insha Allah kana zuwa kana taka wasa, duk abin da ake nema insha Allah zai samu.
Kaso Mai Kasa, shekara nawa kana zuwa wa bugawa Nasarawa festival?
Gaskiya shekarun suna da dama, don mun zo Iddo 2000, na je Abuja 2004 lokacin da na samu Nasarawa Gold. Mun je Ogun State 2006, wannan wanda ya kubarin inda nake wasa Isu Shandan ya samu Nasarawa Gold. Mun zo Kaduna, mun je wurare da dama. Abin da muke buƙata Allah Ubangiji na ba mu.
Misali, a wannan gwalagwale da ka ɗauko Nasarawa, akalla ka ɗauko wa Nasarawa gwalagwale guda nawa?
Na ɗauko Nasarawa gwalagwale guda uku. Ni na samu guda ɗaya, Isu Shandan zo min da ɗaya. Mun zo Iddo shekaru 2 da suka wuce, na samu gwal guda ɗaya, yaron da na zo da shi.
Eh, kai Kaso Mai Kasa, lokacin da kana buga dambe, kana zuwa wannan festival ɗin ko kuma baka taɓa zuwa festival har lokacin haka gama yayin damben ka?
A da na gama yayin dambe na, in na je festival sau biyu. Na yi Iddo, aka man maguri mutanen Kano, sai haɗuwar mu a Abuja 2004 lokacin Obasanjo. Allah Ubangiji ya taimake duk waɗanda suka mun magudin nan, na samu na share su, na samu gol a Abuja, aka bani aiki a Nasarawa.
A lokacin a ina ka buga, Nasara ka buga ko ina?
Na buga ma Nasarawa ne, mun buga final da Bauchi State da ni da Sanin Gidan Kande lokacin da buge final a Abuja.
Hakan. Na ga yanzu akwai dokoki wanda na ga yanzu ana yi a nan inda za ku buga festival gobe, ko in ce jibi za a fara wannan dambe ko gobe. Ya kaga irin wannan dokokin na yanzu da kuma dokoki na da a festival?
To dokokin da kake magana na yanzu da na da dukka ba wasu dokoki ba ne, illa iya daga ka fito filin ka san abin da ya zo da kai a round 1 2 kurun abin da za ka yi ka yi, amma idan ka tsaya ka kai round 3 ka zama failure. Amma round 1 2, in dai kai dan wasa ne na kirki, ana zuwa round 1 2 sabon da za ka yi. Don ni ban taɓa yi ma jefe ba na kai round 3 ba. Round 1 2 in ban buge ba za a buge ni.
Ka zo da 'yan wasa daga jihar Nasarawa, mutum nawa ka zo da su?
Na zo da mutum huɗu. Akwai Ilele, akwai Shagon Yalo Dan Zuru, akwai Shaƙin Mai Takwasara. To yaro ɗayan ne sunan shi ya ɓace mu, Shagon Balangara.
Shagon Bahagon Balangada. Duka kuma kun zo da su wannan gari?
Duka mun zo da sunan garin.
To amma ya kake ganin ƙwarin gwiwar su, a wato ya kake da hope a kansu?
Ai hope din da na gaya maka ɗin nan ke roƙon Allah wallahi ba ta faɗuwa ƙasa da banza. In dai da ka gaya wa Allah to magana ya ƙare. Abin da muke gadara da shi kenan, kura gaya ma Allah. Aka samu kyakkyawan roƙon Allah, insha Allah buƙatar mu za ta biya.
Misali, zaka ga Kasimu, wasu 'yan damban za ga in aka ce festival ne ba kisa suke nema ba, point suke nema. Ya kake ganin, ya za ka kwatanta su da ya kake ganin abun a ce point ko kuma gwamma kawai mutum ya nemi kisa?
To ai shi kamar magana da na faɗa maka ɗin kenan, idan dai na samu roƙon Allah kuma na tsaya ne da point buge, baka ji magana da na yi Abuja? Ai Abuja an ba sani biyan daga da point 13 ne, ina da point 3 ne. Ai magana an fi na point, na ce dan min ba na point ba ne, in ba na buge shi ba ba na ba da winning ba, kuma na buge shi. Ai idan dai kana da kyakkyawan roƙon Allah, kullum kai fatan ka buge, ba garan point ba ta zo ba, ba maganan point, kullum ka nemi abin da zaka yi kullum. Ai kamar magana da na faɗa maka nan, round 1 2 kullum ka aikata abin da zaka aikata. Amma ka za kuma a je round 3 ya zama shirme kuma yi.
A wannan abu, wannan festival kake ɗaukowa jihar Nasarawa gwalagwale, kana samun wani matsala a da jihar Nasarawa?
Wallahi ban taɓa samu ba, don duk zuwa ana ƙara min, ana min award, ana ba 'yan wasa award. A magana da muke ɗin nan ma akwai yaran mu da muka buga wasa Bini, akwai award din su a ƙasa. Muna tunanin ma in dai ba commissioner ya ce ma za zo mana da kuɗin anan za a ba su. Ga kuwa ba mu da wani matsala, tun abin da muke buƙata ana ba mu. Gold suke so kuma gold, gwamnati tana son gold, mu kuma muna son kuɗi, muna kuma zuwa da gold din kuma ana ba mu kuɗi, ba mu da wani matsala da su.
Amma kila ba ku rasa 'yan wasu 'yan matsaloli ko kaɗan wanda ba a rasa ba.
Matsalar aiki duk matsala yanzu nan dai aka ce ya wuce na kuɗi, to matsalar mai sauƙi ne. Amma idan dai kuɗi za su shigo, to duk abin da kake so za ka samu.
An yi maganar maguɗi ko in ce an yi maganar maguɗi ko in ce yanda za a buga wannan wasa. Ka gamsu da yanda aka tsara wannan tsari na shi wannan dambe?
Wannan tsari da aka tsara, tsakani da Allah na yi murna, na fi kowa farin ciki, don saboda ana yawan samun damuwa a dambe. Duk zuwa sai an samu rikici, duk zuwa sai an samu damuwa. To amma wayannan tsare-tsaren suna da kyau, suna da amfani. Dan damben da bai ji ba aka kore shi, ya san nan gaba ma bai zai koma ba. Kaga wayannan dokoki abu ne masu kyau, don dama dambe ta tashi ba doka. To amma samun dokokin nan, tsakani da Allah zai gyara mana wasan, zai kara mana wasan ƙarfi.
Haka ne. Wasu suna ganin harkar dambe kamar an mai da shi kamar ƙasa baya sosai. In za ka ga a wasu wasannin ba a samun hayaniya, amma a dambe sai ga an samu hayaniya. Wani irin jan hankali ko kuma kira a ce a dambe ma ba a samun irin wannan hayaniya?
To, jan hankalin da zan da kuma kiran da zan yi, a gaya ma 'yan damben su samu natsuwa, kuma kwantar da hankalinsu, a samu haɗin kai. Damben ne yanzu nan suna yin shi ba kishi ba gaba, suna yi ne kurin domin kuɗi. Mu kuma damben da muka yi da mun yi shi dan kishi ne da gaba. Ban yadda da ka tafi dan uwana ba, balantana wani daban ma ya zo ya ce zai mun kin kashi. To amma yanzu na sai ga abokinka na Allah Allah buge ka, shi ya ɗauki basa. To damben sun ɗauke shi wani irin dambe da ga dan dambe ba zai iya ɗaukan 10,000 50 ya kai malami ba, gara ya sha ƙwaya da tulolin. Shi yasa damben namu da nasu ya bambanta. Mu a kullum in dai game da dambe ne, roƙon Allah ita na kan gaba. Ka samu kyakkyawar roƙon Allah, ka zo ka nemi result, Allah ya baka, ba wani abin da ya wuce wannan.
Wani jan hankali za ka yi ga Kwacakwacai?
Jan hankalin kenan. Kwacakwai cai gaba ɗaya da muka zo nan, mu tara hankalin mu wuri guda. Ba lalai ne abin da kake so ka samu ba. Duk abin da ka gan Allah ya baka shine rabonka, sai ka haƙuri da shi, wani ma bai samu ba. To idan muka samu kwanciya hankali, muka haɗa kanmu, to insha Allah, to duk wani wanda zai taso da rigima ma abin da ya zama mai sauƙi insha Allah.
To mun gode, Kaso Mai Kasa. To Kaso Mai Kasa kenan yanzu masu kallo kuka gan mu tare da shi a nan garin Asaba wacce take Delta State, wanda ya zo da 'yan dambe wanda yake ganin lalle zai kawo jihar Nasarawa gwalagwalai.
Thank you, alhamdulillah. Insha Allah, Insha Allah.
Kuma mune wa Kaso Mai Kasa fatan alkhairi. Kaso Mai Kasa, Allah ya ba da sa'a kuma Allah ya sa a koma gida lafiya.
Amin, amin.
Mun gode.
Amin, amin.
Infinite mercies, in good health. For those that are passed on, we are not better than them. It is seen as destiny. We should look at another predicament that we pass through, we are passing through, and that we will face as far as traditional sport is concerned. 3 weeks ago or beyond, none of us that is seated here have the confidence that there is going to be traditional sports in Delta 2022. To all of us, unless someone that is not correct with the trend of happening, all of us knew Delta 2000, I mean 2022, traditional sport is not included.
They are calling what? They are calling the wrestlers. And you know we have two linesmen, isn't it? The one on blue will go to the blue corner. While the one on red will go what? To the red corner for thoroughly checking. Then after the checking, the two wrestlers will now come into the arena. I will shake what? Shake them. Then I will have the two of them to what? To shake. Then I will what? I will stop. I will now ask the last man. The last man there will what? Will raise his flag. That shows he's ready. I will ask the one, this man, the other one, the same thing. Then I will ask the judges, "Are you set?" They will not signal me there. You understand? Then what? I sound the whistle for the commencement of the wrestling. Now, for example, this man is what? In blue corner. This man is what? In the red corner. Now, let's wrestle.
Excuse me, bros.
Just go back. The same thing again.
Same thing, same thing.
Put your this thing now. Put your, okay.
From here, wait, no, stay. From here, eh? Fuse out, abi? Why from here to here, we have the full this thing. So like this is what? This is four. Look at it very well. Now, what can you say? It's not four. It's not four. Yes, just the lead, you understand? So like this, so
the capturing of this, in the event of this, what they are looking at is
more than, yes, That is what I'm saying.
nil and above.
So it's a four. Now stay like this is a four. Now you calculate.